Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 37. Ta ji daɗin ganinsu ba kaɗan ba, sai dai Sa'adatu ta yi kuka. Abin da ya sa Anti Kadin ba ta son zuwa kenan. Ko Abdullah ya ganta sai ya kama mata kuka. Duk kamar ganin ta ɗin wani fami ne na rashin Abida. Har sai da ta saka sa Anti Kadin saka kuka, ita da Fa'iza. Na aka dinga hirar Abida da tarin alkairanta. Haka gidan Anti Talatu da suka je, inda ta dinga ina taka saka ina taka aje da su kamar za ta goya Sa'adatu saboda jin daɗin yadda ta ganta. Kamar ma bata yi azumin ba, tas da ita. Dan lafiyayyen abincin da take samu ya hana mata yin raman nan. Har 5,000 Sa'adatu ta bata, ta dinga saka mata albarka. Haka ta haɗo su daddawa da kuka har da dambun naman da ta yi. Da Abdallah zai mata faɗa ya za a yi gari ɗaya ta ce za ta baro gidanta ta zo ta kwana. Ta ce masa Jabir ne ce ta tau saboda yana wajen Aisha kwana 2. Kuma mai gadi ma zai je gida, sai ita kaɗai. Shi ne ya ce ta taho gida. Sai gashi kamar ma ya fi Fa'izan murna. Da har 12 suna ta hira. Fa'iza wajen 10 ta ce masa bacci take ji, ta yi shige wata ɗaki ta basu. Kuma su duka sun san ta basu waje ne ko akwai abin da za su tattauna. Lokacin ne kuma Sa'adatu ta samu ta yi masa magana kuɗaɗen da suke bankinta. Ina so ka samu wani business ne da za ka riƙa yi yaya. Da a yi ta ajiyar kuɗi haka gara a ce ana ɗan juya su, wasu suna shigowa. Shi ma ya yarda da shawararta. To dole sai na yi tunanin me ya kamata Sa'adatu. Sai a juya miki su insha Allah. Kai ta girgiza masa, dan ta ga kamar bai fahimci inda ta dosa ba. Ya juya mata me, bayan ita tana da tata sana'ar. Ya Abdallah, ba ni za ka juya ba fa. Duka 150,000 ɗin kai na ba, ka dinga juya kana hidima da kuɗin. Idan na ƙara tara wasu, sai in ƙara maka. Shiru ya, shiru kuma mai yawa, kanshi a ƙasa, kafin ya ɗago ya kalle ta. Kuɗi ne masu yawa Sa'adatu. Kai ta jinjina. Amma ta ce kai kaɗai ne namiji da muke da shi. Ko da Abba ya rasu, muna da wani bango a tare da kai. Idan ka tsaya yaya, mu duka ma za mu samu wajen jingina. Ya kasa magana, zuciyarsa ta yi masa wani irin nauyi. Duka iyayen shi suna cikin addu'o'in shi, ba kuma sai a lokutan sallah ba. Haka ma duk fita idan zai yi ko babu yawa, sai ya yi sadaka da niyyar Allah ya kai musu ladan. Yana yin kewar Habibu sosai, haka Asabe. Yana tunanin lokutan da ya rasa masu yawa tare da ita, musamman sanda ta sake aure. Duk wani lokaci da ya kamata a ce ya je ya gaishe ta bai je ba. Yana kuma da na sanin wannan rashin zuwan sosai. Amma Abida, duk yadda zai juya alkhairinta yake gani tare da shi. Ko Fa'iza ya kalla sai ya ga kamar Abida na tsaye a bayanta, saboda ba don goyon bayanta da tsayuwarta ba, baya jin zai samu Fa'iza. Ba don Abida ba ma baya jin zai samu abubuwa da yawa a rayuwar shi. Cikin abubuwan kuwa har da Sa'adatu, daga tana a gaban shi, ta tattara wasu kuɗi da ta tara ta miƙa masa. Ko zai iya magana me zai ci? Godiya zai yi? Ko addu'a da dama ba ta yankewa a tsakaninsu? Don Allah kar ka ce komai yaya, zan mai da kuɗin cikin akaunt ɗinka. Kai ya ɗaga mata. Ita ce ta yi ta ƙoƙarin jan shi da hira har ya sake. Za ta ce kwana biyun nan wasu kwanaki ne da za ta jima wasu ba su zo sun goge mata su ba, ko kuma su dashe tasirin haskensu. Ta ji dama ta tambayi Jabir fiye da kwanakin nan biyun. Kuma da jagorancin Fa'iza suka yi dambu mai yawan gaske. Ta kira direba don Jabir ya bata lambar shi ya ce ko da tana buƙatar wani abu. Kar wata rana baya kusa ta yi ta jira. Shi ya zo ya ɗauke ta ta je gida ta ɗauko kuloli, ta zo aka zuba. Shi ɗin kuma ta bawa, tare da kunun aya da zoɓo. Shi kuma ta zuba masa nasa. Ta bayar aka kai gidan su Jabir ɗin. Sai ga Hajiya Hasina da kanta ta kira ta a waya tana ta godiya da sa albarka. Haka ta koma gida cike da kewa. Haka kuma sallama ta zo ta wuce mata kamar bata faru ba. Sai dai cinikinta ƙaruwa yake kullum, saboda tana ƙara samun sababbin kwastomomi ne. Bayan sallah da kusan sati 2 dai sai ga Jabir. Rabanta da shi tun kafin sallah, sai dai a waya. Shi ma faɗan Fa'iza ta ji, duk da ba duka ba. Tana dai gaishe da shi ne duk bayan kwana 2 ta hanyar tura masa saƙon da yake amsawa a taƙaice, kamar ta gaisuwa. Kuma tun sauran kwana 2 sallah, so biyu ya siya zoɓo da kunun aya. Kuma duka lokutan ba shi ya zo ya ɗauka ba. Ya ba ta adireshi ne ya ce a aika masa da shi a wajen.
Sai yau da ya shigo mata falo da yamma, ya cika mata shi da ƙamshin da yake ta bazawa. Yana sanye da wandon jeans baƙi, karo na farko in bata manta ba da ta gan shi da jeans. Sai riga mai dogon hannu, ruwan madara. Ya yi kyau, gani ma tai kamar ya yi aski, ko kuma gyaran fuska ne. Ya dai yi mata kyau ba ɗan kaɗan ba. Shi ma kallonta yake cikin riga da siket ɗin da ta saka, kanta da hular da ta tura baya. Gashinta da ya sha gyara ya ɗan fito, baƙin ƙirin da shi yana ta ƙyalli. Ya ji kamar ya ƙara sa ya ja hula ya ga gyaran gashin duka. Dan da ta ce masa za ta je salon yake tunanin me aka yi mata. Iya wankin kai? Ko an haɗa da kitso? To gashi ya gani babu kitso. Dama yana neman dalilin da zai zo, sai ga kiran likitan shi a jiya. Magana suka yi sosai, ya ce za a ɗora Sa'adatan akan magani na sati 2. Amma idan kwanakin period ɗin da sun gaza sati 2, to ta jira sai ta yi ta gama tukunna, ta fara sha. Da yake da daddare ne lokacin, sai ya bari sai yau ɗin da ya siyo maganin. Gaishe da shi tai, ya samu kujera ya zauna yana sauke numfashi. In ka maka ruwa? Ta tambaya. Yanzu Sa'adatu ruwan ma sai kin yi min tayi? In zo gidan mai kunun aya da zoɓo a yi min tayin ruwa? Yadda ya ƙarasa magana ya bata dariya sosai. Dama ai zan haɗo maka da ruwan ne. Taɓe baki yana ƙara sa ta dariya. Lokaci ɗaya ranakun da suka yi a Abuja suka dawo mata. Wani abu ya ɗan daki zuciyarta. Tunda na karya ajina na tambaya ba? Tashi ta je ta ɗauko masa, ta haɗo da kofi ta zo ta ajiye a gabansa. Taliya na dafa, in zubo maka? Kai ya girgiza mata. A ƙoshe yake, Aisha ta yi girki saboda ba ta da aikin rana. Yana shago ma ta kira shi, sai ya ce zai aika a karɓa. Ita da kanta ta je ta kai masa, suka zauna a ofishinsa suka ci tare, suka ɗan yi hira tukunna ta tafi. Ya kuma ce mata ko babu kayan cikin da ta yi wata irin dahuwa ta sake dafa masa irin shi. Kunun aya ya fara zuba yana sha. Sanyin da garɗin suka saukar masa suna saka shi sauke numfashi. Sa'adatu kuma ta ɗauki remote tana ɗan ƙara magana da shigowarsa ta sa ta rage. Indiya ne take kallo, tana jin daɗin kallon shi sosai. Sai da ya kusa shanye kunun ayarsa tukunna ya ja leda da ya shigo da ita ya miƙa mata. Za ki sha ɗaya kullum na sati 2. Bata buɗe ba, ta dai ga alamar kwalin magani, ga kuma leda da tambarin wajen sai da maganin a jiki. Sauran bayanin ya ƙara sayi mata, yana saka ta yin lissafi cikin kanta. Bai fi saura kwana 6 ya rage mata ba ta yi period ɗin. Saura kwana 6 ko 5, ta faɗi a kunyace. Kai Jabira jinjina. Ba damuwa, in kin fara sha, sai ki faɗa min. Nata kanta jinjina masa. A ƙaro min kunun aya guda 2, ki sa min a leda. Inda wanda ya fara ƙanƙara ki saka min shi. Miƙewa tai, akwai wanda suka yi ƙanƙara ma. Su ta saka masa guda 4, ta ƙara masa da zoɓo 2, ta zo ta kawo masa. Har ya miƙe tsaye ya karɓa, inda wani abin ke min magana, ta ɗaga masa kai. Daren da Aisha ta yi masa magana Sa'adatu ke yin zoɓo da kunun aya bai sake zuwa da shi gidan ba, duk da yana so. Ba ta yi magana ba, amma baya son ƙure ta. Tun da ranar yanayinta ya nuna rashin jin daɗin ta ƙarara. Ya siya sau 2 da yana shagon shi, da yawa, har ma yaran shagon duk ya raba musu. Sannan ya gane gidansa ba sa rabuwa da shi sam. Da kanshi yake nufa firij ya ɗauka. Yanzu kuwa tsayawa ya sayi kayan zaƙi da tarkacen biskit-biskit saboda zai biya gidan Adda Farhana ya ƙara duba yaronta da ya zazzaɓi. Yana ma dai son ya yi wani abin ne da zai ɗauke masa hankali har lokacin da Aisha za ta koma gida. Sai shi ma ya koma. Dan tun da ya sauke wayar shi jiya, bayan sun gama magana da likita, ya kasa hana kanshi lissafi. Lissafin kwanakin aurensa da Sa'adatu da yadda ma suka yi masa gudu sosai. Yanzu ba suna cikin wata na 4. Duka yaushe aka yi auren. Yanzu ya san tana gama shan maganin nan za su koma Abuja ne a sake gwadawa. Idan an dace, abin da ya san zai yi wahala ma a ce ba a dace ɗin ba, shi kenan sai a fara lissafin lokacin haihuwarta ko? Lokacin da zai riƙe ɗanshi ko ‘yar shi. Wani abu ya mamaye zuciyar shi yana cikawa fam da wannan tunanin. Wanda bai wani daɗe ba, tunanin fita Sa'adatu ya maye gurbin shi. Tunanin da ya dagula masa lissafi har ya sa ya daina jin ɗanɗanon zoɓon da ya buɗe yana tuƙin yana kurɓa. Sai ya ɗan rage gudun motar, ya rufe roba ya aje, ya ci gaba da tuƙin. Yana jawo tunanin Aisha cike da son danne na Sa'adatu. Ita ma lissafin ne na kwanakin da suka rage mata za ta koma aikin hajji da umara gaba ɗaya. Shi ta fara wa magana ya ce mata ba zai koma ba wannan shekara.
Wataƙila dai ya je umara kafin azumi ko kuma cikin azumi. Sai bai je ba. Da haka suka tsara tafiyar za su yi ta ita da mominta, tunda ya ce shi ba za shi ba. Sai ke wata ta fara danne shi, dan za su jima tunda har da umara za su ƙara haɗawa. Za ta tafi ta bashi shi kaɗai. Ba ga Sa'adatu ba? Wata murya ta faɗa cikin kanshi tana saka zuciyarsa wani irin bugawa. Yau duk tashoshin da ta saba kallo ba su kai ga saka wani abu da ta ji ya yi mata daɗi ba. Da haka ta kashe kallon ta koma ɗaki ta gado ta ɗauki wayarta. Wayar da take jin daɗin amfani da ita sosai. Gashi fitar da ta yi ranar ta sa an tsaya a shagon sai da kwaba ta siyi mai kyau sosai. Aka kuma sake mata screen guard. Wani lokacin sai ta ji kamar ba ita ce take rayuwar da take ciki yanzu ba. WhatsApp ta buɗe ta duba, ta amsa mutane masu son kunun aya da zoɓo tana tuttura musu akan namba. Da ta fita sai ta shiga Twitter. Ta samu sun buɗe gardama kan zogale da kaza. Dariya kawai take sha. Musamman tweet ɗin wanda ya ce ko ni fa akwai lokacin da nake bayan 'yan zogale tafi kazan nan. Sai yanzu na fahimci irin magana ne da talaka yake faɗa wa kanshi na lallashi. Tunda ya san ba samun kazar zai ba. Ni yanzu da nake da kuɗin ta ya sake jin bakina? Yaushe rabon ma da wani zogale ya burge ni? Ai kuwa ana ta comment. Na wani ne ya fi bata dariya. Ni fa kashin kaza ma fa ya fiye min wani zogale. Kamar yadda ta saba, in dai za ta ga ka faɗi wani abu da ya mata, bayan like da retweet, wani lokacin sai ta shiga ta duba profile ɗinka. Yau ma haka ta yi, profile ɗin shi ta shiga, a rubuta Officer AB, sai daga ƙasa kuma AB Ƙaraye. Hoton hannu ne da ya nuna alamar nashi ne, sai kuma na mace akan nashin. Nata da ya sha ƙunshin ja da baƙin lalle, ga wani zoben azurfa mai jan dutse ya ƙara ƙawata hannun nata. A wajen da zai ɗan yi takaitaccen bayanin shi kuma, abu na farko shine cewar shi musulmi ne, sai kuma ya ce yana da aure, don a san yana alfahari da auren nashi, kuma matar shi ta karanci fannin haɗa magunguna ne wato pharmacy, tunda ya saka proudly husband of a pharmacist. Sai kuma ɗan hoton magani a jiki. Sai na gaba ya nuna yana daga cikin mutanen da suke bala'in son abinci. Abu na ƙarshe da ya bata dariya, ya saka kaza ne har da hoton cinyar kaza. Haka kuma duka hotunan da ya taɓa wallafawa da kanshi, to na abinci ne ɗauke da naman kaza, ko kuma naman kazar zalla cikin nau'i kala-kala. Haka abubuwan da ya retweet ma, duk akan abinci ne. Sai ta tsinci kanta da yin following ɗin shi. Dama haka take, in ta duba profile ɗinka tas, ta ga kamar abubuwan da kake wallafawa ko ta yi wallafawa abu ne da za ta ƙaru da shi, ko ya saka ta nishaɗi, sai ta bi ka. Dan da ita dai da kanta ba za ta ce ga ranar da ta wallafa wani abu ba. Daga nan sai ta wuce Instagram tana kallon girke-girke. Dan da dai yanzu tana da data da har sai ta rasa me za ta yi da ita lokuta da dama. Tana da sauran abinci da ta yi. Shi yasa da ta tashi dankali kawai ta fere. Ta yi sallah azahar ta soya shi. Ta zuba mai gadi nashi ta dawo ta ci nata. Sai ƙarfe 4 za ta harhaɗa odar da aka yi ta bayar a kai wa kowa nashi. Ta koma ta kwanta ta ɗauki wayarta ta ga saƙon Jabir. Ki min kifi, zan shigo anjima. Yau kwana 5 kenan da ta fara shan maganin da ya kawo mata. Ta kuma faɗa masa ta ranar farko ya amsa ta da oke. Gashashe ko farfesu? Ta tambaye shi. Kowanne na samu, ya ba ta amsa. Sai da ta gama haɗa oda ɗinta tas ta kira mai delivery ɗinta ta bashi, tukunna ta shiga kicin ɗin. Akwai wani farfesu da Badar ta koya mata, kuma ta yi shi sau biyu, ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Akwai kifin ko in aiko da shi? Text ɗin Jabir ya ƙara shigo mata, ta amsa masa da akwai. YouTube ta baje ta lalubo littafin da ta fara saurari a tashar abokiyar hira na Batul Mamman ne mai suna Al'adun Wasu. Dariya kuma take sha ba ɗan kaɗan ba. Littafin ya taya ta hira ta yi aikinta. Zuwa magariba ta gama ta wanke abin da ta ɓata. Sai dai Jabir bai ma shigo gidan ba sai 8:30. Yanayin shi ya nuna a gajiye yake. Idanuwan shi kuma sun yi wani irin nauyi da ya sa ta jera mishi sannan har sau biyu bayan sun gaisa ya zauna. Sai kallon yadda ya shiga cikin kujerar sosai yake, yana tuna mata ranar farko da ta fara ganin shi a motar nan. Bambancin kawai idanuwan nashi ba su rini ba, da sauran haske a tare da su yanzu. Amma alamu sun nuna ya ci bashin bacci. Kuma da gaske bashin baccin ya ci. Tunda Aisha ta tafi bai samu baccin da ya wuce na awa 4 ba a dare. Saboda yana ɓata shi ne wajen tunanin da a ce tana nan da yanzu tana jikin shi. Sauran lokacin kuma yana ƙarasa shi ne wajen kokawa da kanshi da kuma duk wani abu da yake mintsinin shi cewar ga Sa'adatu. Ya je wajen Sa'adatu. To jiya kam yana rufe ido aka kira sallah, kuma gashi an kawo wasu kaya.
Wani yayi a shago suna lissafi. Kanshi baya ciwo, abun ma ya bashi mamaki. Ya yi masa nauyi na gaske. Don kafin la'asar ya san yau ko ya koma gidan bashi da ƙarfin yaƙi da kanshi. Shi yasa bai koyi yunƙurin gwadawa ba. Ya bari abin da ke mintsinin shi ya nasara. Yana gama abin da yake a hanya ya magariba. Ya biya ta gidansa suka gaisa da Hajiya Hasina da ko ta yin abinci ba ta yi masa ba. Duk da ta san Aisha ba ta nan. Sai da ya bar gidan yana mota ne ma ya tunanin ai za ta yi zaton yana wajen Sa'adatu. To zatanta dai yau ya zama gaskiya. Ya tsaya ya yi isha dai sannan. Wai da ya shiga gidan kuma sai gajiya ta ƙara lulluɓe shi. Ganinta kawai ya saukar masa da gajiyar hawa da bai san daga inda ta taso ba. Da ta kawo masa kifin ma, yanayin shi yasa ta zuba masa. Ta saka masa cokali a ciki, ta je ta kawo masa kunun aya da ta kula kamar ya fi so. Sanda ta dawo ya sauko ƙasa, ya dai jingina bayan shi da kujera, idanuwan shi a limshe. Ta rasa dalilin da yasa gajiyar da take gani a tare da shi duk ta dame shi. Sannu, ta sake faɗi. Sai ya buɗe idanuwan shi ya mata wani murmushi a maimakon amsa sannan da ta yi masa. Kamshin kifin ya daki hancinsa. Duk da gajiya na neman danna yunwa da yake ji, ya ci sosai, sai da ta ƙara masa akan wanda ta zuba. Ya kuma shanye kunun ayar, sai ya ji baya son komai banda kwanciya. Bacci nake ji, Sa'adatu, ya furta. Ko yanayin shi bai nuna ba, muryar shi da ta buɗe ta kuma shige cikin makoshi ce ta nuna haka. Ka tashi ka je gida sai ka kwanta. Sannu. Sai ya tsare ta da idanuwan nan nashi, yana ƙoƙarin raba gajiyar tare da ita. Da lokaci ɗaya ta ji kasala na neman rufe ta. Aisha ba ta nan. Da rashin fahimta take kallon shi. Tana Saudi, ba ta nan tun last week, sai ni kaɗai. Kallon shi take, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri, sai dai ba ta son yanke masa hukunci. Ba ta son yin tsalle ta faɗa inda tunaninta yake janta. Ko na koma ni kaɗai ne, ya ƙara faɗa cikin wata irin murya. Ki bar ni in kwana a nan. Hannu take so ta kai ta dafe zuciyarta, ko za ta rage saurin bugun da take kafin ta fito waje. Ta kuma kasa ɗauke idanunta daga cikin nashi. Don Allah, kin ji? Ya ƙarasa cike da roƙon da ya ɗauke ta yi wulla ta wani lokaci can baya. Ranakun tafsira Islamiyya. Ɗaya daga cikin tafsirin Sura Al-Mumin, aya ta 12 zuwa ta 14, inda aka yi magana akan halittar ɗan Adam. So take ta tuna ko akwai abin da zai iya zama ƙanƙara a tare da ita. Wani abu dai da idan aka ƙara masa wuta zai narke ya zama ruwa, saboda abin da kalaman Jabir suka haifar mata kenan. Wani abu ne ta ji ya narke yana binta daga cikin jikinta, abin da bata san ko menene shi ba. Ki bani riga da wani wando da zan iya sakawa, ba zan iya kwana da kayan jikina ba. Sai lokacin ta yi jarumta sauke idanuwanta daga cikin nashi da ta ji kamar su riƙe ta a matsayin ganima a yaƙin da bata san lokacin da aka fara shi ba. So take ta miƙe, amma bugun zuciyarta ya kwashe duk wani ƙarfi da take tare da shi. Sai da ta tafe kujera tukunna ta iya miƙewa ta nufi ɗakinta. Ta ƙarasa wajen wardrobe, ta riƙe murfin tana haki kamar wadda ta yi gudu. So take ta tattaro duk nutsuwarta da tunaninta gaba ɗaya, ko za ta iya hassala wani abu. Amma Jabir bai bata wannan damar ba. Kamshin shi ta fara ji bayan turo ƙofar da ya, sai kuma ya zaɓi ya zo ya tsaya a gefenta. Ta fito da duk wasu ƙananan kaya da suke cikin akwatunanta, haka kayan bacci ma yadda za su dinga mata sauƙin ɗauka. Haka kayan da ta zo da su daga gida, su ma suna nan, sai ƙamshin wardrobe box ɗin da ta jefa ke fitowa. Da ta buɗe wardrobe ɗin, ta ji kamar jikinta na rawa, sai dai murfin ya ɗan yi mata tsakani da Jabir. Hakan ya bata damar mai da numfashi. Haka kawai sai hannunta ya nufi ɓangaren da kayanta na gida suke. Ya sauka akan wata riga, koriya ce mai haske. Habibu ne ya siyo wa Abdallah lokacin. Ta yi tsaye ta saka rigima ita bai siyo mata ba, sai ya ɗauki wannan ya bata. Sai daga baya da ta buɗe ta ga girman rigar ta dinga yi wa kanta dariya. Ko shi Abdallah ɗin ma ta yi masa yawa. Haka Habibu ke siyo masa suya ta yawo a ciki. Sai dai rigar na da laushi tunda kwatin ce. Sai da Nabila ta ce ta mayar wa Abdallah ta ƙi. Ta buɗe jakarta ta saka ta daga can ƙasa. Lokacin ba ta jin an yi wata ɗaya da wannan drama Habibin ya rasu. Sai rigar ta zame mata wani abu da take matuƙar riritawa. Haka kawai ma sai ta ɗauko ta ta ajiye a kusa da ita ta kwanta idan kewar Habibin ta yi mata yawa. Za ta ƙirga ko sau nawa ta taɓa saka ta a jikinta. Duka 'yan gidansu kowa ya san muhimmancin riga a wajenta, shi ya sa ma suka haɗo mata da ita. Ba ta gama yanke shawarar za ta ba Jabir ba ko za ta duba masa wata, ta ji shi ya zagayo, Ya kuma miƙa hannu ya karɓi rigar da take riƙe da ita. Wandon fa, bacci fa nake ji, ki ɗauko min da sauri. Ba ta jin tana da wani wando da zai yi wa Jabir. Kamar ya kula da haka ya ce mata bashi kawai, rigan ma za ta yi. Ya raɓa ta bayan ta ya wuce yana nufar ban ɗaki. Tana jin alamar wanka yake, sai ta koma falo ta zauna, zuciya tana ci gaba da bugawa. Jabir zai kwana a gidanta yau? Jabir fa, gidanta da za ta ƙirga sau nawa ya taɓa yin awa 2 a cikinsa. Yau kwana zai yi. Kallon da take ma sai ta ji ya fita a kanta. Da girman gidan, duk kuma faɗin ɗakin. Da ta miƙe tsaye sai ta rasa inda za ta sa kanta. Tukunna ma, wai Hausa suka ce a juri zuwa rafi, wata ran za a fashe tulu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.